Musamman shi Kacalla Ɗan Sa'adiya ko Ɗan Sa'adi, wanda yake jagoran ɓangaren abin da ya shafi Ƙauran Namoda da kuma sauran ɓangarori a cikin jihar Zamfara. Alhamdulillahi ‘yan uwa, kamar yadda kuke gani, wannan yaro da ake tattaunawa da shi yana ɗaya daga cikin sauran mutane 86 da suka rage a hannun 'yan bindiga, wanda jagora mai albarka Malam Musa Asadus Sunnah bai ƙasa a baya ba. Bayan mu mun yi abin da muka yi mun dawo nan gida na a Kaduna, ya tsaya har jiya tukunna aka samu aka anso sauran mutane 86 daga hannun 'yan bindiga ba tare da an biya su kuɗin fansa ba. To abin da zai baku mamaki a cikin wannan aiki, wallahi al'azim, Murtala Asada ya gaza, neman taimako yake ta yi wajen malamai. Kuma duk wani malami mai hankali za ka ga ya yi shiru bai biye wa maganar Murtala Asada ba. To yanzu Murtala Asada abin da yake ta yi, buga waya yake yi, ya kira wannan ta ƙasa ya nemi taimakon shi da Allah ya fito ya magana, ya kira wannan ta ƙasa ya nemi taimakon shi ya zo ya yi magana. Ya rasa mataimaka, ya rasa 'yan goyon baya. Yanzu dan Allah al'umma, daga lokacin da Murtala Asada yake ta ihu, yake ta cara, me ya amfanar da al'umma? Yanzu da Murtala Asada da kuma wannan kwamiti na Malam Musa Asadu, wanne ne ya amfanar da al'umma? Wanne ne ya kawo ci gaba? Wanne ne ya kawo zaman lafiya? Shin maganganu da ɓaɓatu na Murtala Asada su suka amfanar da al'umma, ko kuma wannan hoɓɓasa da wannan kwamiti na Malam Musa Asadu ya yi na tashi a je a tattauna da waɗannan mutane, a anso mutanen da suke hannunsu ba tare da an biya kuɗin fansa ba? Ana maganar cewa waɗansu sun biya kuɗin mutum 10, sun ba da miliyan 2 2. Wannan kamun mu shigo wannan kwamitin kenan, tsakanin su ne da 'yan bindigar lokacin da aka kama musu 'yan uwa, suka yi himma, suka yi hoɓɓasa. Duk mai son ɗan uwan shi in an ce a kawo miliyan 2 zai taso ya zo ya nemo. Amma ba tsakaninmu da su ba ne, ba mu san an yi ba, ba mu da wannan maganan, ba mu da wannan dalilin. Mu abin da muka tashi, ko su tsakaninsu sun yi wani abu sun fara ba su kuɗi, oho, ba mu sani ba. Mu dai mu je mu sasanta da su, su ba mu su, mu anso su, mu dawo da su gida. Kuma alhamdulillahi yanzu babu ko ɗaya a hannun 'yan Sa'adiyya. An amso mutane kusan 120 da wani abu, kuma ba tare da mun biya ko sisi ba. Sharuɗan da suka sanya mana ba sharaɗi ba ne wanda ya saɓa ma shari'a ko ya saɓa ma addini ko ya saɓa ma dokan ƙasa. Abin da suke muradi, wanda in an yadda za su ba mu yaran nan, shine suna fita, 'yan uwansu na fita suna shiga garuruwa na maƙwabta, wanda garuruwan na Hausawa ne, akwai 'yan sa kai, 'yan sa kai in sun ga Fulani sai su kama su kashe. Sannan kuma suna takure, ba sa fita su je kasuwa, ba sa fita su je asibiti, ba sa fita su je cikin gari. Wannan sharaɗin kawai, in dai har za a bar su su rinƙa fita suna harkokinsu ba tare da an kama su an kashe ba, to su ma ba za su ƙara kama kowa ba, ba za su hana kowa ya je gona ba, ba za su hana kowa ya rayuwarsa ba. Wannan shine sharaɗi, kuma alhamdulillahi an yi ƙoƙari an samu matsaya. Saboda haka zan sanya muku a bidiyo na yaron nan wanda aka anso su jiya, wanda suna daga cikin wanda aka anso daga ƙarshe.
Ba su sako mu ba. Sun ka aza kuɗi an haka musu miliyan 10. Duk saboda ɗan sakan na musu abin ganga ba su sake mu. Yanzu nan ban ciwon gaje mukan da muka samu ne da a can da mutuwa. Ba mu san ta isalin mu ba.
Da yanzu ba kowa cikin
Da yanzu mun mutu.
Allahu akbar. Ka ce kun ji daɗin taimakon nan?
Mun ji daɗi.
Wasu suna can suna zagin mu, sun ce abin da muke yi yaudara ne, ba taimakon al'umma muke ba. Don Allah, kun ji daɗin taimakon? Eh, me sunanka?
Yusufa.
Yusufa kwan Yusufa, kai ɗan wane gari ne?
Aw. Madara.
Eh, a Madara aka kamo ku?
Aw.
Ku nawa?
Mu yanzu muna da kingi 'yan Madara. Mu takwas.
Ku takwas ne gaba ɗaya su kamo? Duk ku takwas?
A'a, mu 30 yanzu, mu takwas a da kingi. Amma yanzu mu takwas.
Ku 38 aka kamo? Yanzu takwas ne suka rage? Sauran fa?
Duk sun mutu.
Me ya kashe su?
Suwa da bugu. Da isa.
Da Isa shine abin da ya kashe su.
Da bugu.
To yanzu Da kuma yunwa.
Da yunwa.
Suna barin ku da yunwa sosai. To lokacin da aka karɓo ku, wannan kwamitin su karɓo ku, kun ji daɗi ko ba ku ji daɗi ba?
Mun ji daɗi.
Kun ji daɗi sosai? Me yasa ku ji daɗi?
Saboda sun mana adalci, sun taimaka mana, sun an so mu, sun baro mu da can waccan wahala.
Alhamdulillah, kun ji daɗi sosai. To nan da aka kawo ku kuna garin Abuja, An kawo ku ne saboda kun sha wahala, kun daɗe a hannun mutanen nan, don a zo a ba ku abinci mai kyau, a kula da ku na 'yan wasu lokuta kafin a mai da ku gida. Tsakani da Allah, ana kulawa da ku ta fuskar rayuwarku da abincinku da abin shan ku, ko ba a yi?
Ga abinci ana kulawa.
To, ana kawo muku abinci kamar sau nawa?
Ana kawowa so uku, so biyar.
Duka a yini?
Mm.
Har sau shida?
Mm.
Yau sau nawa aka kawo muku abinci?
Yau so biyu.
So biyu. Da yanzu da muke magana ƙarfe nawa? Muna ƙarfe 12. An kawo muku abinci har sau biyu. Kuma nan gaba za a kawo. Wani lokacin har sau shida ana kawo muku abinci. To, alhamdulillah.
To ‘yan uwa, waɗannan su ne waɗansu daga cikin mutanen da muka anso wanda suka rage a hannun 'yan bindiga, mutum 86 jiya. Akwai waɗansu mutane waɗanda suke mana mummunan zato, wanda mu mummunan zaton mutum wallahi ba zai dame mu ba. Da yawa akwai mutanen da muke yin wannan aikin tare da su, kusan dalilin da yasa suka bari, sun bari ne saboda ba a ba da kuɗi. Da yawa da zan kama muku sunan malamai da yawa waɗanda sun daina zuwa wannan aikin, sun daina zuwa wannan taimakon saboda abin da ake ɗauka a bayar bai taka kara ya karya ba. Bari na gaya muku wata magana da ba ku sani ba. A duk inda muka je don ceton al'umma, babu inda muka je wanda yake da nisan Niger. Babu. Babu wanda yake da hatsarin ainihin inda Dogo Gide yake. Amma ko ku yadda ko kar ku yadda, sai da muka yi kwana 3 domin mu gana da Dogo Gide, Dogo Gide ya daina kama al'umma, ya daina kashe al'umma. Amma wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, daga mu har Malam Musa Asadus Sunnah, lokacin da muka yi wannan aikin, abin da aka ba mu mu bar ma iyalinmu naira 100,000. Na rantse da girman Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, har muka je muka dawo kwana 3, naira 100,000 aka ba mu. Hundred hundred thousand. Wannan shi wani za mu bar ma iyalinmu ainihin abin cefane. Amma yanzu wasu gani suke yi wannan aikin da muke wasu miliyoyin kuɗi ake ɗauka a ba mu. Da yawa waɗanda kaga sun koma suna kushe abin, suna zagin abin, sun yi tunanin tafiyar ta kuɗi ce. Da suka ga ba kuɗi ake samu ba, ba kuɗi ake bayarwa ba, sai suka fita. Da yawa sun fita sun daina zuwa saboda wahala ake yi kawai, ba kuɗi ake bayarwa ba. Kuɗin da za a baka bai wuce kuɗin da za ka yi kuɗin mai da kuma da za ka bar na cefane ba. Da yawa waɗansu sun bari. Mu kuma da muke yi don Allah, muke satisfying ɗin rayuwarmu, mu ne muka zauna, muka rage, muka daure, muka tsaya. Har yanzu a cikin wannan kwamitin da kuke gani, motar mu ƙwaya ɗaya ce. Motar wannan kwamitin ƙwaya ɗaya ce, kuma wannan motar ta kwamitin nan ma ba ma Nuhu Ribadu ya siye ta ba, ba Sanata Shehu Buba ya siye ta ba. Wannan mota ce da gwamna Uba Sani ya ɗauka ya ba Malam Musa Asadu, da ita ake wannan gwagwarmayan. Ko mota ba a sai ma kwamitin nan ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mota ƙwaya ɗaya muke da ita wacce muke shiga cikin wannan dajin da ita. Wacce za a ce wannan mota ce ta kwamiti. Saboda tafiya ce don Allah, tafiya ce ba don abin duniya ba. Kuma duk wanda kaga yana cikin tafiyar nan ya yage, ya daina zuwa, ko ya zo yana sukan wannan tafiyar, to billahi allazi la ilaha illa huwa, rashin abin da ake samu ne a cikin wannan tafiyan. Ana yi ne dan Allah ba dan abin da ake ɗauka a bayar ba suka daina zuwa. Da yawa daga ɓangaren Izala akwai mutane da yawa sun daina zuwa. Haka daga ɓangaren ɗariƙa akwai mutane waɗanda da suna cikin tafiyar da yawa duk sun daina zuwa saboda wahalar tafiyar ta fi jin daɗin tafiyar. Ba komai ake samu a cikin tafiyan ba, amma za ka samu waɗansu marasu adalci, masu mummunan zato, masu baƙar zuciya, masu hassada, masu yin abu dan ba dan Allah ba. Ka san idan mutum yana yin abu ba dan Allah ba, to yana ganin kowa ma yana yi ba dan Allah ba ne. Sai su riƙa ganin kamar ko wani abin duniya ake ɗauka a ba mu. To lala in akwai wanda ya isa ya rantse ya zo ya ce kuɗi ake ɗauka a ba mu masu yawa muke aikin nan, ya zo ya rantse. Mu kuma mun ce billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, mun yi tafiyan kwana 3, mun je mun zauna da Dogo Gide a dajin Naija, mun gaya mai Allah, mun gaya mai manzon Allah, mun siya littattafai na Ishmawi da Ahlari, mun kai musu domin su koyi karatun addini. Kuma har muka yi kwana 3 nan muka dawo gida wurin iyalanmu, na rantsi da Ubangijin wallazi nafsi biyadihi, naira 100,000 shine abin da gwamnati ta ba mu muka bar ba iyalanmu. Saboda ba don kuɗin muke yi ba, ba kuma don abin duniyar muke yi ba, don kawai mu samu ladan da ke cikin wannan aya: min ajli zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin wa fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a.
Wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nas jami'a. Allah ya ce wanda ya sanadiyar rayuwar mutum guda ɗaya kamar ya rayar da mutanen duniya ne gabaki ɗaya. Shine abin da muke kwaɗayi. Saboda haka masu zagi ku yi ta zagin ku, masu faɗan mummunan magana ku yi ta yi. Mu dai abubuwan da muke gashi an samu natija. Shi kuma Murtala Asada a nuna mana natijar da aka samu, ma'ana wani good result aka samu, wani sakamako aka samu a cikin ɓaɓatun Murtala Asada. Babu. Yanzu haka neman taimako yake, yana ta bi ta ƙasa, yana ta kiran malamai. Yanzu kamar misali wannan Malam Sani, wannan Malam Sanin ai yana cikin kwamitin mu. Eh, yana cikin kwamitin mu Malam Sani. Misali, bari ku gani. Wannan Malam Sani yana cikin kwamitin mu. Babu wani meeting da ake yi, bari ku ji me yake faɗa.
Wannan an biya kuɗin fansa zahiri, sannan kuma mun jiya yanzu a media ana magana cewa wai an yi sulhu da mutanen nan an karɓo su. To magana gaskiya, zahirin magana shine kawai mun biya kuɗi, amma kuma an je an karɓo mutane. An ce mana an karɓo mutane, amma mun biya kuɗi. Mun biya kuɗi.
Kai ɓangaren da nake so.
Ɓangare na kan mun biya kuɗi, banda wanda aka kashe dai to shi ba mu biya na shi ba. Amma wanda aka abun nan din an biya 1,100,500. Duk mutum ɗaya, duk mutum ɗaya 1,100,500. A ɓangaren mu yanzu mutum ɗaya dai aka ba da kuɗin shi. 1,100,500. Yawwa, shine Awwal yanzu. Shine baban.
To shi Malam Sani abokina ne, muna tare da shi duk wannan kwamiti ɗin, komai da shi ake yi. Hatta kuɗaɗen da ake bayarwa a kwamiti ɗin nan kullum sai ya zo ya ansa shi wannan Malam Sani. Duk sanda ake zuwa a ba da wani kuɗi, ba kuɗin da baya zuwa ya ansa. To amma shi sunan Malam Sani ɗan Abu Yarima a sha kiɗa. Eh, shi yadda ka san ɗan sanda yake. Eh, ka san ɗan sandan Najeriya wasu daga cikinsu, ba duka ba. Duk wanda ya fara kawo ƙara kawai shine mai gaskiya. To yanzu yana ɗaya daga cikin mutanen da Murtala Asada ya yi ta farautar su ta ƙasa. Tunda Murtala Asada ya kira shi ta ƙasa suna maganganu, sai ya ɗan fara karkata zuwa ga Murtala Asada. An fahimta ko? Bayan dukkan meeting ɗin da ake yi da shi ake yi, kuma in ya zo ya zauna, kuma in ma ana ɗaukan kuɗin ana bayarwa shi ma ana bashi. Amma bai taɓa fitowa midiya ya yi magana ba. Sai da Murtala Asada ya zama yana bibiyan shi, ya zama ya ja shi, ya zama ɗan abu Yarima a sha kiɗa, ya zo yana irin wa'innan maganganun. To bari ka sani Malam Sani, wa'innan mutanen da suka ɗauki kuɗin fansa suka bayar, sun ɗauki kuɗin fansa sun bayar ne tun kamun mu kwamitin mu ya san da za mu je ma wurinsu. Tun kamun kwamitin mu ya san za mu je wajensu tsakaninsu bayan an kama su. Kar ka manta akwai 'yan wata 7, akwai 'yan wata 6, akwai 'yan wata 5, akwai 'yan wata 1, akwai 'yan kwana, akwai 'yan sati 3 a ciki. Zai yiwu ɗan ta'adda ya kama mutum har kusan wata 7 a cikin 'yan uwan wannan mutumin ba samu wanda suka gaji suka ƙosa a dawo musu da ɗan uwansu su ɗauki wani abu su bayar dan a dawo musu da 'yan uwansu ba? Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. To kamun kwamitin mu ya shigo cikin maganar ne suka ɗauki wannan kuɗi suka bayar. Yanzu a cikin wanda suka cewa sun ba da kuɗi, sun isa su ce sun ba wani ɗaya daga cikin ɗan kwamitin mu kuɗi? Ko kuma a'a, mu kuɗi suka ɗauka suka ba mu tukunna muka je muka anso mutane a wurinsu? Ko naira ɗaya mu ba mu ba su ba. Naira guda ba mu ba su ba. Saboda haka ya kamata Malam Sani ka rinka amfani da hankalinka. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Lokacin da mutane suka zo maka da bayani na fasikanci na ƙarya, ka yi bincike. Tunda kai kana cikin wannan kwamitin, ba har last meeting ɗin da muka yi na ƙarshen nan ka zo da kai akai. To amma saboda riƙe ɓangaranci ɗaya bai yi ba a rayuwa. In ana shari'a tsakanin mutane guda biyu, to in ka ji na wannan ya kamata ka ji na, tunda a cikin kwamitin nan kake, sai ka kira waɗanda hanni ina da namba ka, kana da namba na. Sai ka kira ka ji ya aka yi, ya aka yi, ya aka yi, ba ka zo ka kafa kyamara don ka samu burge wa mutanen ƴan comment section, don ka burge ƴan mutanen gari, wanda kuma da kai ɗin Malam Sani da Murtala Asada duk abin da kuke ba abin da zai amfanar da al'umma. Abin da mu kwamitin namu ke yi shine dai abu mai amfani. To a kaddara cewa shi wannan ya ce kuɗin fansan mutum ɗaya suka biya, wancan kuma sun ce kuɗin fansan mutum 10, mutum 11 kenan ko? To gashi mun an so mutum 120 da kusan shida. A cikin kuɗin fansan da aka bayar an biya kuɗin fansar mutum 11. Gashi an so mutum 126 kuma babu ko sisi. Sai kuma yaya? Sai kuma yaya? Sai kuma yaya? Gashi an so mutum 126 babu kuma ko sisi. To saboda haka wannan da kuke gani Malam Sani yana ɗaya daga cikin mutanen da Murtala Asada yake ta farautar su, yake ta bibiyan su, yana neman mataimaka.
Wai dan dai kawai ya nuna aikin Allah da ake yi ba daidai ba ne, kuma shi ba zai iya fitowa ya je ya yi ba. Kuma Bello Turjin nan da sauran 'yan ta'addan da yake cewa kar a yi sulhu da su, a je a yaƙe su, shi har yanzu mun ga ya kasa haɗa ainihin runduna da zai iya shiga cikin dajin ya je ya ainihin yaƙe su. Abin da zai tabbatar maka da cewa neman mataimaka yake Malam Murtala Asada, za ga ya ɗauko har bidiyon Malam Sanin nan ya ɗauko ya sa a cikin page nashi. Sannan bayan bidiyon Malam Sani, bari nuna muku wani bidiyo shi ma wanda bidiyon yankewa ake yi. Shi wannan malamin shi ma da shi ake zuwa duk meeting ɗin da ake zuwa, da shi ake zuwa. Wannan malamin da shi ake komai. Wannan shi ma kaga shi bai taɓa fashi ba. To shi ma na ga Murtala Asada ya yanke inda yake bayani, duk da shi wannan inda yake bayanin yana bayani ne akan cewa in dan kuɗi muke zuwa wannan meeting ɗin daga nesa, ina ganin ko daga Sokoto yake zuwa ko ban san garin da yake zuwa ba, amma daga nesa yake. Yana bayani ne to kuɗin da ake bashi 200,000, wani ma bai kai 200,000 ba. Idan ka sa mai kana da mota daga Sokoto zuwa nan, kana da iyalai, an baka 200,000, nawa ne zaka samu, nawa ne zai rage? To yana irin wannan bayanin ne da yake Murtala Asada ha'inun ne, maha'inci ne, sai ya yanke daidai wannan maganan sai ya sa a page ɗin saboda yana neman mataimaka. To bari ka ji abin da yake faɗa shi.
Na Muawiya da Sayyidina Usman da sauran sahabbai baki ɗaya. Daga ƙarshe, ‘yan uwa, muna buƙatar addu'a malamin mu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, Allah maɗaukakin sarki ya kare shi daga dukkan abin da ake ki. Kamar yadda faɗa jiya, abubuwa sun yi zafi, amma babba abin da muke buƙata shine a sanya shi addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya kare shi da kariyarsa. Allah ya kare shi da kariyarsa. Ko ba komai, jiya na faɗa akwai ci gaba da aka samu. Akwai waɗanda aka nuna a bidiyo cikin kwanan nan ana ta dukan su, wanda har na faɗa cewa abun mamaki a ce gwamnan jiha an kama mutanensa ana lakaɗa su a cikin jeji, ruwan nan da ake yana ta dukan su, amma a ce gwamna ko magana bai yi a kansu ba, ai ya kama hanya ya tafi biki, za a yaye yarsa a wata jami'a a waje, bai sa a yi wani abu ba, haka kawai ya kama hanya ya tafi. Wani abun takaici. To cikin wani ikon Allah, cikin waɗannan mutane jiya an karɓo wasu daga ciki, tun da kaman bayanai da bayanai ingantattu suka tabbata cewa galibi waɗannan 'yan bindiga idan suka ɗauki mutane ba waje da suke ajiye su, rarraba su suke yi, sai su sa waɗannan wannan daban, waɗannan wannan daban, waɗannan waɗannan wannan daban. Shekaran jiya su malam sun je, Allah cikin ikonsa kuma sun fito da mutane masu adadi wanda yake mai yawa, mai yawan gaske, wanda jiya na faɗa, wanda ba su je karatun jiya ba, wanda waɗannan mutanen an ɗauko su daga Zamfara an taho da su, suna nan yanzu haka a Abuja suna asibiti domin karɓar magani, saboda da ka gansu sai ka zubar da hawaye malam, da ka gansu sai ka zubar da hawaye. Saboda haka muna jinjina musu. Duk mutumin da ya kuɓutar da rai guda ɗaya, to yana da lada na musamman a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Haka wanda ya taimaka aka kuɓutar da wannan ran yana da lada wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma muna kira ga shi gwamnan Zamfara ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah a wannan layin. Duk mutumin da ya salwanta, wallahi Allah sai ya
To, wannan ba shine bidiyon da na so in sa muku ba. Akwai wani bidiyo da yake bayani akan irin yadda suke zuwa wajen mitin da kuma ɗan abin sadakan da ake ba su. Na yi tunanin shine wannan, wanda shi daidai wurin Murtala Asada ya yanke sai ya sa a page ɗin shi saboda yana neman mataimaka wanda za su taimaka mai a bisa wannan kira tashi na rashin hikima kuma na rashin son zaman lafiya. Saboda haka nan abin da muke so ku fuskanta, mutane, na Allah ku auna da hankalinku a yanzu da Murtala Asada da kuma kwamitin wannan na sulhu namu wanda muke gudanarwa a Najeriya, Allah wanne ne aka ci nasara? Wanne ne aka ci nasara? Wanne ne aka samu ci gaba? To saboda hakan nan, ‘yan uwa, ku dawo hankalinku, ku dawo hankalinku. Idan kuka ci gaba da aka ci gaba da yaudaranku, aka ci gaba da ainihin bi ta ƙasa ana kiran ku, bacin kuna cikin tafiyar nan duk abin da ake da ku ake yi, kuna canza maganganu, wallahi ni mai ɓaro ta duka sai na yi list ɗin duk wanda suka taɓa halarta meeting ɗin nan kuma suka zo suka daina zuwa, daga namu 'yan ɗariƙan har 'yan izalin, sai na yi list ɗin ku duka. Eh, mutane ne da dama, duk wani mashahurin malami da ka sani matashi a Najeriya, ɗariƙa da izala, yana cikin wannan tafiyan. To duka sai na yi list ɗin ku. Eh, kuma sai na kama sunayen ku. Saboda hakan nan, kar ka zama mai tsoron mutuwa.
In dai akan gaskiya kake, kar ka zama mai tsoron tafiya lahira in dai akan gaskiya kake. Wallahi ƴan uwa, mafi yawa daga cikin wanda suka daina zuwa meeting ɗin nan kawai sun ga ba a samun kuɗi ne. Wallahi in gaya muku maganan gaskiya, ba wai suna tunanin cewa akwai rashin gaskiya a cikin tafiyar ba ne, a'a, mafi yawa daga cikin wanda an fara da su sun daina, sun fanɗare, sun ga ba a samun kuɗi ne. Sannan waɗansu daga cikinsu kuma hassada, in sun zo sun ga yadda malam ke tara jama'a da yawa, a ce wannan abu sa ƙarƙashin jagorancin shi ne, sannan ga manyan shugabanni a ƙarƙashin jagoranci ne, waɗansu kuma hassada suna nan su ma nan gaba kaɗan in suka ci gaba da sako baki a cikin wannan issue, sai na kama sunayensu, kowa sai na faɗa mummunan halin shi da kuma abin da ya sa ya bar tafiya, ya bar zuwa wannan zaman. Saboda haka ba wai muna tsoron ku ba ne, wallahi muna yin abubuwan mu ne kawai saboda a zauna lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.